Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, daren jiya zuwa wayewar gari ya zamo wani dare da ya daɗa tabbatar wa Amurka Iran fa ba miƙa wuya. In dai dan tilastawa ne da barazana, to fa Iran fa ba miƙa wuya. Kuma Iran ta yi wa Amurka shirin da duk ta yanda za ta ɓullo, to sai Iran ta tabbatar mata cewa Iran ɗin yau ba ta jiya ce ba. A jiya da daddare an yi wata fafatawa kamar yadda na bibiyi Central Command, ma'ana rundunar sojojin da suka ɗauki aniyar kai harin. Wannan hari da aka shiryo shi daga ƙasar Kuwait aka kai gaɓar ruwa a mashigar Hormuz da take something Bandits Sirik something. To wannan hari da Amurka ta kai, kamar yadda ita Central Command ta faɗa, ta kai hari ne wajen rada-rada da kuma wasu na'urori da suke kula da jirage marasa matuƙa da kuma harba missile na ƙasar Iran. Domin Iran, mun kawo rahoto shekaran jiya, ta harbo jirgin Amurka nan mafi tsada a duniya. Jirgi mara matuƙi wanda Iran ta harbo shi a mashigar Hormuz, wannan jirgi da yake shawagi yake sa ido. To Iran da ta gano shi ta nuna cewa fa mashigar Hormuz fa sai wanda ya isa, to kai baka isa ba. Iran sai ta harbo shege. To wannan ya baƙanta Amurka rai, to yaya kaza kaza, mu ba mu da wani ido da za mu kalli me ke kai kawo. Iran tana ta hada-hadarta ta can da can, to kuma Amurka ba ta da ido. Wannan jiragen da za ta tasa su gano mata can su gano mata can su ne idanta, kuma Iran ta hana su sakat. To sai Amurka suka ce bari su haru wajen da aka baro jirgin. Wannan sai ya daɗa jago musu jangwal. Iran ta hari wannan base ɗin da aka yi amfani da shi wajen kai hari wannan tsibiri na ƙasar Iran. Iran sai ta mai da martani mai gauni, inda Iran ta tashi missile da drone suka faɗa wannan sansanin na Amurka da ke Kuwait, wanda shi ya rage wanda ake ɗan ƙoƙari ake ɗan motsawa ake numfashi ta shi, inda ake ɗan in sojojin ne ta nan za a tsara abubuwa. To Iran sai ta nuna musu Iran ɗin yau ba ta jiya ce ba, inda ta hari wannan waje. Da yake su ba a mutuwa, kuma jikkatan ma sai ta kai za a faɗa. To wannan ya sa Iran da ta farmaki wajen, har yanzu dai Kuwait ta ce ta yi ƙoƙarin kakkaɓe makaman, to amma bata cimma dukkan burinta ba na kakkaɓe makaman. Amma dai wasu sun sauka a wannan sansani. Amma shiru, an ce uwar gulma ta yi cikin shege. Ba za mu ji komai ba sai in ta fasu ko kuma wani abin ya faru tsakaninsu ko kuma bayanan satellite na nuna cewa wajen daidai ya tashi daga aiki, duk sojan da ke wajen Iran ta babbake shi. Kuma shiru, ba abin da Amurkan za ta iya. A jiya akwai rahoto da a gidan nan an kana BBC inda jagoran juyin hali yake cewa to fa daga cikin sharaɗi dole sai an biya wa Iran wannan diyya, wanda diyya ina tunanin na kawo rahoto akan dala kusan biliyan 100 da wani abu, dala biliyan 100 da wani abu, duk abin da aka lalata Iran, shi wannan sharaɗi ne da sai an cika ma za a zauna teburin tattaunawa. Amma ku san fa cewa wallahi super power wannan kawai su dai a rubuce ce, to amma cikakkiyar super power mai iko tana nan tana aikinta. Sannan a shekaran jiyan dai kasuwar hannun jarin Iran ta tashi sosai, duk ta girin. Ana ta sa takunkumai, ana barazana, amma duka kasuwannin Iran sai da ta tashi. Ƙasar Turai ta girgiza. Yaya, me yake faruwa haka? Wallahi jama'a, yin Allah ne kawai, sai dai mu ci gaba da taya bayan Allah nan addu'a. Amma duk za mu ga salon da Iran take yi da gaske ɗin. Ciwon raunin da aka yi mana na yanda muka yi ta koke-koke da jimami da jin ba daɗi akan kisa da aka ringa, musamman jagorori wanda suka tsaya wa addinin Allah, suka tsaya wannan addini har ya kai addinin na iya ɗaga yatsa ya kalli duniya kuma ya challenging ɗin duniya, duniya ta tsaya ta kalle shi kuma dole ta bi umarnin addinin. Domin musuluncin Iran take masala, kuma jamhuriyar musulunci ta duniya ta yadda cewa ita take da cewa ita ake so a lallaɓa yanzu ta tabbatar da cewa duniyar ta samu salama. Daman zuwa ai aikin su ne samar da salama, kawai dai wasu ne da suka nuna su ne masu iko, aka ce to bari mu nuna muku ba su da iko.
To alhamdulillah dai, insha Allah akwai nasarori da za mu ci gaba da gani. Fatan mu dai Allah ya ci gaba da riko da wannan hannun wannan ƙasa, Allah kuma ya ci gaba da dafa ma 'yan gwagwarmaya duk inda suke. Kuma a wannan harin an yi amfani da wannan banner ɗin da take tabbatar da magana fa da Iran ta faɗa cewa duk wani sojan Amurka, duk wata rindina, wani mayaka na Amurka, to fa ba shi da waje a Gabas ta Tsakiya, zaman su ya ƙare a Gabas ta Tsakiya, dole su koma inda suka fito. Mu za mu haɗu al'umman manzon Allah mu tsare yankunan mu ba tare da sa bakin ko shigowar wasu ba. A wannan harin Iran ta yi amfani da banner da ta sa a jiki cewa fa rundunar sojojin Amurka ko kuma Amurkawa ko kuma azzaluman duniya ba ku da waje a wannan yanki, dole ku tattara ina ku ina ku kuma wannan yankin. Wannan saƙo ne da ake musu a aikace, kuma an farmaki inda ake gani akwai su ɗin, kuma sun tabbatar da duk wani soja yanzu da za a kawo wannan wajen, wallahi talla in bai yi zawayi a wanda ba, to mai biya ya haƙura ya shiga ƙarƙashin mota, kamar yadda wasu suke shiga su ce gwanda su mutu a ƙarƙashin mota da a kai su filin daga. Allah ka ci gaba da faranta wa raunana, ka ci gaba da faranta wa muminai duk inda suke. Masha Allah. Cikin jawaban da Netanyahu ya yi a safiyar wannan rana, ya bayyana cewa sojojinmu suna ci gaba da aiki mai zurfi a ƙasar Lebanon, kuma ba za su dakatar da wannan aiki ba har sai sun kai ga cimma burinmu. Ba za mu dakata ba har sai mun cimma burinmu da muke da shi a ƙasar Lebanon. To ga burukan kudan kuwa. Aljazeera dai ta daɗa rawaitowa kamar yadda kafar yaɗa labarai ta rundunar sojojin Isra'ila ta faɗa a yau, ta bayyana cewa adadin sojoji da aka tabbatar da sun mutu da adawar yaƙi da suka yi da Lebanon a wannan wata da ya gabata, cewa zuwa yanzu soja 26 an tabbatar da sun rasu. Soja 1,180 sun ji munanan raunuka tun bayan dawowa yaƙi, bayan tsagaita wuta da aka yi, bayan dawowa wannan yaƙi da aka yi. In ji me? In ji rundunar sojojin Isra'ila. Al Jazeera ta rawaito daga wannan runduna ta sojojin Isra'ila. Labarin da ke fitowa kamar yadda Al'arabiya ta kawo, ta bayyana cewa a jiya kaɗai zuwa safiyar yau, cikin awanni 48, Hezbollah ta farmaki Isra'ila cikin dare, musamman daren jiya. Akwai garuruwan da Hezbollah ba ta taɓa harba makaman missile ba, a taɓa ganin missile yana sauka a garin ba sai jiya. Jiya cikin dare sun shiga ruɗani da razani, yanda suka hana kudancin Lebanon bacci, suka sa wa al'ummomin Lebanon na yankuna da dama firgici akan sai sun tabbatar da wannan mission, buri nasu da Netanyahu yake faɗa fa sai sun cimma na mamaye Lebanon da karya ƙashin gwiwa 'yan gwagwarmaya da tabbatar da sun faɗaɗa Greater babbar Isra'ila, wadda ita ce babban nufinsu, kuma Lebanon tana ciki. Lebanon ita ce hanya da ake isarwa da dakarun gwagwarmaya na Falasɗina da sauran raunana da suke al'ummar Falasɗin kayayyakin agaji. To in aka karya Lebanon, to an karya duk wani ƙashin gwiwar taimakon raunanan Falasɗin. 'Yan gwagwarmaya za su samu rauni. Raunanan da muke gani da a cikin yunwa suna ihu suna neman ruwan sha, wanda ake samu ta ƙarƙashin ƙasa ta Lebanon ake shiga musu da wannan tallafin, to wannan tallafin dole zai tsaya, Isra'ila ta mamaye Lebanon. To wannan mission ɗin nasu da ya kasa tabbatuwa kuma ba zai tabbatu ba in Allah ya yarda, sai 'yan gwagwarmaya in kun shigo sun ci gaba da maida ku cikin jahannama. To wannan labari da ya bayyana cewa tsakanin jiya zuwa safiyar yau, musamman daren jiya, Hezbollah ta yi amfani da missile wanda ta babbake wannan garuruwa. An samu wanda suka zama mushe, matattu da kuma masu munanan raunuka a farmakin da Hezbollah ta kai daga daren jiya zuwa shekaran jiya zuwa safiyar yau. To jama'a fa ga inda ake so sai an cimma buri a kansu. Kullum Allah yana ci gaba da riƙe hannayensu wajen mai da abokin gaba baya, da sake yi wa abokin gaba wani sabon tunanin, ashe kuna da ƙarfi kaza, an ce an gama da ƙarfinku na kaza, an ce, amma kullum da sabon yanayi kuke bullowa abokin gaba.